Cutar ƙanjamau mai karya garkuwar jiki cuta ce da a Turanci ake kiranta AIDS, wato Acquired Immune Deficiency Syndrome, wanda ake samu ta daga ƙwayoyin cuta na HIV, wato Human Immune Deficiency Virus. Tarihi na asali cutar ƙanjamau yana tattare da kurɗaɗa da tufka da warwara tun gabanin shekarar 1980, inda cikin gayya wani ma'aikacin cikin jirgi na ƙasar Canada, Gaetan Dugas, yake gogawa cutar ga mutane kimanin 250 a kowace shekara. Sai dai mutane da dama sun yi watsi da wannan ƙauli na tarihi. A wani binciken na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato computer models, da aka gudanar ya bayyana cewa cutar ƙanjamau ta bayyana tun gabanin shekarar 1930. Wani bincike ya kuma bayyana cewa cutar ƙanjamau ta fara bayyana ne a cikin jikin ɗan adam a shekarar 1959, bayan da ƙwararrun kiwon lafiya suka bankaɗo tare da tabbatar da ita a jikin wani mutum ɗan ƙasar Jamhuriyar Congo. Rahotanni daga ƙasar Andalus sun kuma bayyana cewa ɗan adam ne ya haɗa wannan cuta ta ƙanjamau a ɗakin bincike da gwaje-gwaje da ke tsibirin Plum Daura da ƙasar Amurka, inda mayaƙan ƙasar Jamus suka yi amfani da shi a matsayin makami a yayin yaƙin duniya na biyu. Kamar yadda wani malami na jami'ar Quinnipiac ta birnin Connecticut da ke ƙasar Amurka ya bayyana, Farfesa William ya ce ko shakka babu ba za mu san ta yaya ko yadda aka yi cutar ta samu asali, sai dai kawai a ci gaba da hasashe. Lokacin da ƙwayar cutar HIV da kuma ciwon AIDS suka fara bayyana, ba a san daga ina suka fito ba, to amma sun bayyana mana inda cutar ta fara ɓulla da kuma lokacin da ta fara shiga cikin jikin mutane. Abu ne mai sauƙi a ga yadda cutar AIDS ta zama mai abin mamaki kuma mai tsoratarwa lokacin da jami'an lafiya ta Amurka suka gano ta sama da shekara 35 da suka gabata. Cutar ta raba matasa masu lafiya da garkuwar jikinsu, ta bar su da raunana waɗanda kowace cuta za ta iya afka musu. A lokacin dai ba a san daga ina cutar ta zo ba, ba wai daga sama cutar ta faɗo ba, wataƙila ta fara ne a matsayin wata ƙwayar cuta da ake shafan birakai a Afirka ta Yamma. Daga nan ne kuma ta tsallaka zuwa bil'adama ta hanyoyi daban-daban. Mai yiwuwa saboda mutane na cin naman birai, to sai dai fa ƙwayar cutar HIV da ake samu daga birai bata zama babbar matsala a duniya ba a lokacin. Muna da alaƙa ta kusa da gwaggon biri fiye da sauran nau'ikan birakai, sai dai lokacin da ɗan adam suka fara ɗaukar wannan cuta daga birai bata zama wata barazana ga lafiya ba. A wani bincike da aka gudanar tun a watan Nuwamban shekarar 2017 ya bayyana jerin wasu jihohi a Najeriya mafi tarihi masu ɗauke da cutar ƙanjamau wanda ke karya garkuwar jiki da dukkan wani bil'adama mai ɗauke da ita. Akwai dubban mutane masu ɗauke da cutar ƙanjamau a Najeriya, yayin da wasu takarsu, wasu kuma suna nan raye da ita cikin wani hali na zaman jiran wa'adi. To madalla masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Lafiya Jari. Kamar dai da ku sani, shirin Lafiya Jari shiri ne inda muke gayyato likitoci da ƙwararru ta fannin lafiya, inda za su yi mana bayani akan lafiyar mu da kuma hanyoyin da za mu bi domin mu magance su. Sunana Bilkisu Labar ne nake gabatar muku da shirin ne kamar da aka saba, inda yau na gayyato mana Nurse Firdausi Salisu Bala, inda za ta yi mana ƙarin bayani akan matashiyar mu da kuka ji, wato cutar ƙanjamau. Nurse Firdausi, barka da zuwa.
To, barka ka dai.
Yau za mu tattauna ne akan ƙanjamau, wato HIV, kamar yadda kika ji. Menene cutar ƙanjamau kuma da alamominta, ƙarin bayani akan shi?
To ita HIV shine ake ce ma Human Immunodeficiency Virus. Ita wannan virus ɗin abin da take yi, tana kashe garkuwar jikin ɗan adam wanda Allah ya yi. Kuma alamominta ba wai lokaci guda suke bayyana ba, komi in stages ne yake bayyana. To amma abin da ita wannan HIV in take, in ta shiga jikin ɗan adam, ta yi attacking ɗin immune system, wato garkuwar jikin ɗan adam, su ake ce ma white blood cell. So white blood cell ɗin akwai CD4 cells wanda su ne suke taimakawa wurin kashe cututtuka da suke shiga cikin jiki. To shi take karyawa.
To kuma alamominta na farko wanda zaki ga misali wanda aka samu irin cuta aka zama exposed to HIV ɗin kamar sati 1 ko sati 2, shine suke ɗan samun irin flu haka kamar mura.
Okay.
To daga baya sai ki ga irin ciwon kai, wasu sukan ɗan samu ƙuraje wanda ba su itching akan skin haka. Akwai irin ulcers da suke fitowa a baki. Sannan kuma akwai night sweat, zufan dare da mutane sukan samu hakan nan da sauran dai alamomin cutar.
Ok, to kin ce akwai mura. Ta yaya za ka gane wannan muran ƙanjamau ne?
Eh,
Kin san akwai normal mura dai da kowa yake na kullum.
sosai. Kin san ita HIV virus farkon shigan cutan yakan zamanto kaman aka ce virus irin cutan yanda za ta nuna haka sauran kowace cuta suke nunawa.
Zai
To sai a hankali a hankali sauran alamomin cutan suke ƙara bayyana, ko kuma idan ko an yi test ɗin ma za ki ga wata sa'i in mutum ya zama exposed to wannan cutan baya nuna, baya nuna positive, sai ya yi taking satin kamar wasu 3 months sannan yake nuna positive na cutar.
bayyana. Baya nuna a lokacin? To idan mutum ya gane cewa yana da waɗannan alamomin da kika faɗa, me ya kamata ya yi?
Eh, the first thing abin da ya kamata in ya san kamar misali in kana da masaniyar ka zama exposed ma wannan cutan, kai sauri ka garzaya asibiti. To in ka je asibiti akwai test ɗin da za a gudanar maka don a tabbatar da akwai cutar ko babu ita.
To idan ka zama exposed ɗin nan, da wane lokaci ne ya kamata ka je ka yi wannan test ɗin?
Eh, akwai abin da ake ce ma post exposure prophylaxis, shine kaman ka samu cutan ko irin kaman ma'aikatan lafiya ko ka ba ma wani allura mai cutar ƙanjamau ta cake ka, to ana so immediately ka je.
Ka je a maka test.
Ko an yi test a lokacin ba zai nuna ba, akwai magungunan da ake badawa. Amma ya zamanto ka je ɗin within 72 hours, kar ya wuce wannan lokacin, saboda in ta yi exceeding wannan 72 hours ɗin za ta ƙara yaɗuwa cikin jiki.
Jiki.
To amma in ka je akwai magungunan da likita za a baka under kamar ana lura bayan lokaci a ƙara yin test ɗin har a tabbatar da baka da ita.
Za a baka.
In kuma ka samu cutar daga nan a ɗora ka kan daily drugs ɗin da antiviral drugs za ka rinƙa sha.
Ok, to zai iya yiwuwa kenan ko da ka sha wa'innan magungunan kafin ya zan ce kafin a gane a test ɗin cewa kana da shi.
Eh,
Ai kin san kin ce ba zai yiwu idan aka maka test a daidai lokacin immediately a ga result ɗin ba.
eh, sosai.
To zai iya yiwuwa bayan an maka wannan treatment ɗin, an baka magunguna, still za ka iya yiwuwa kana da ya zama positive ko da bayan ka sha magungunan.
Zai iya yiwuwa. Sosai, amma mafi akasari in dai within 72 hours ɗin nan ne akan samu eh ai cutar a karya ƙarfinta a cikin jiki.
Kwana 2 kenan. To ana iya warkewa daga wannan cutar na har abada?
Babu, ba a warkewa gaskiya.
Ba ta da rigakafi kenan da za a mishi mutum ya warke.
Ba ta da rigakafi, sai dai kawai maganin da ake ba su wanda za ka yi ta sha kullum kullum domin ka rage viral load ɗin da na virus ɗin a cikin jikinka.
To idan yana ragewan kenan ba zai mutu gaba ɗaya ba?
Ba zai mutu ba.
To.
Cutan dai haka za ka yi ta shan magani. In tunda yanzu in kana shan magani kai ma za ka yi rayuwa kamar yadda kowa yake.
Kowa yake.
Dan yanzu mutane ma masu cutan ƙanjamau ma ba a gane su a cikin al'umma. In ka kiyaye ƙa'idoji
Kenan za su iya yin rayuwa kamar kowa.
za su yi rayuwa kamar kowa sosai.
Wasu ƙaryayyaki ne ake alaƙanta shi da cutar ƙanjamau wanda kuma ba haka ba ne?
Kamar yawanci ƙaryayyakin da ake samu shine sai a ce kamar ko gaisuwa ko taɓa mutum za ka samu cutar ƙanjamau, wannan duk ƙarya ne. Ita cutar akan same ta ne ta haɗakar jini, yawwa.
Jini.
To shi yasa kaman yanzu kin ga mafi akasarin a ce wai ana samun irin kamar blood transfusion da sauransu, gaskiya yanzu yayi ƙasa saboda ƙarin technology da abubuwa. Yanzu kafin a ba mutum jini sai an yi screening da sauransu a tabbatar da wane kalan jini za a baka.
To kin san ana cewa idan ma ka yi amfani da cokalin da wani mai ƙanjamau ya yi amfani da shi ya ci abinci, kai ma ka ɗauka ka ci ko ka yi amfani da kofin shi, za ka iya ɗaukan wannan cutar saboda ya yi miyan shi zan ce ya taɓa.
Eh. Eh, wannan dai duk misconception ne, amma saboda tsafta ba yanda za a yi daman mutum ya yi amfani da spoon kai ma ka zo ka ci da wannan spoon ɗin. Kin ga
To idan aka koma ɓangaren ma'aurata, za ki ga ana cewa
eh.
Bai kamata su masu ƙanjamau su yi aure ba, ko ba za su iya auren wanda bai da ƙanjamau ba.
Sosai.
Shin suna iya auren wanda bai da ƙanjamau ko kuwa dole sai ɗan uwansa mai ƙanjamau?
To, ba ya sha ba wai, amma dai advisably, a shawarce, saboda lafiya bai kamata ba.
Kamata ba.
Eh, tunda yake ga kamar yanzu mafi yawanci a asibiti ɗin akan haɗa su isu isu junansu, saboda ko a haka ɗin ma wai masu su ƙanjamau ɗin, miji da mata, za ki ga dole akwai protection inda ake ba su tsakaninsu, saboda ko HIV ma an ce a yi kala biyu ce.
Kala biyu ce, wacce iri da wacce iri kenan?
Eh, akwai type 1 da type 2.
To idan su wa'innan ma'auratan masu ƙanjamau su biyu suka yi aure, kenan za su haifi ɗa mai ƙanjamau kenan?
A'a. Shi yasa ya ki ga mafi yawanci irin iyaye masu ƙanjamau a asibiti akan ba su special care saboda a samu a tsare yaron daga kamuwa daga cuta.
Lafiya. Kenan yana iya yiwuwa a haife shi bai shi da ƙanjamau?
Bayi da ƙanjamau sosai.
Ikon Allah. Kuma ya ci gaba da rayuwa har ya girma ba zai kamu da ita ba sai dai ta hanyar jinin nan.
Sosai. Sai ta hanyar jini. Shi yasa a asibiti ake ga kulawan da ake ba su daban. In sun haifi yaro ba immediately suke shayarwa ba, su ma akan akwai kan abubuwan da ake ɗora su a asibiti, wannan likitoci can ake nuna masu.
To kenan mahaifiyar shi ba za ta iya shayar da shi ba kenan?
Eh, akwai maganin da ba immediately suke shayar da yaron su ba gaskiya.
Sai an ɗan daɗe.
Sai an ɗan jima, eh, akwai su maganin da ba su.
To kenan zai iya ɗauka ta hanyar shayarwar nan kenan?
Sosai, eh, zai iya ɗauka ta hanyar shayarwa.
To tambaya ta ta gaba, ya kamata kin san idan aka ce wane yana da ƙanjamau sai ki ga ana kyaran shi ko ana jin ƙyaman shi don saboda kawai yana ɗauke da wannan ciwo.
Eh.
An san daga inda ma dai kika ji an ce miki ƙanjamau, to kawai za ki ga wani ya yi wani irin fuska ko kuma irin abin ƙyama ne kawai.
Sosai. Sosai.
To su wa'innan mutane masu ɗauke da wannan ciwon kamata yayi a dinga ƙyaman su ko kuwa yaya?
A'a, to ai akwai cututtukan da ma sun fi ƙanjamau saurin yaɗuwa.
Yaɗuwa.
Kuma wannan ƙyamatar da sauransu bai da kyau, shine yake ƙara sanya mutum ki ga ya zare kanshi daga cikin al'umma, wanda daga nan kuma zai iya ja mishi wani mental problem haka.
Haka ne. Ciwo.
To a zahirin gaskiya ba kyau ƙyamatansu. Saboda ba wai cuta ba ne wanda kamar muna zaune ni da ke zan ɗauka, a'a. Sai haɗuwar jini ya samu tana ake iya ɗaukar cutar ƙanjamau.
To shi haɗuwan jinin nan, yanzu idan kika ji ciwo sai na zo na taɓa ki, shi kenan?
A'a, ba shi kenan ba, sai in ke ma kina da ciwo. Ai jinin kamar shine na baki misali, kamar yanzu jini ya zuba a nan ka taɓa, ba za ka samu.
Ko jinin mai ƙanjamau ne?
Eh, ba za ka samu ba in ba wai kai ma kana da wani ciwo a jikinka ba, ƙofa da jini zai haɗu.
Da zai Oh.
Shine za ka iya samun wannan cuta.
To amma me yasa to wa'inda suke yin kamar a asibiti masu nurses da kuke yin allura da dai sauransu kuke, ya zan ce, za a baku wannan treatment ɗin da za a baku magani don kawai kun haɗu da wannan da yake da ƙanjamau, kun zama exposed to shi.
Eh, to ai shi yasa ake amfani da hand gloves. Kin gane?
Na gane.
Yauwa, saboda kai kar ka ɗauki cuta daga wanda kake jinya ko kuma kai kar ka ba shi cuta. Amma wanda na ce maki irin expose ɗin nan wanda za a ba su magani shine kamar wanda cutan kamar jinin su ya haɗu immediately da mutum, shine sai a maza a ce a fara bashi magani within wannan 72 hours.
Na gane. To za ki ga mutane da suke da wannan ƙanjamau, za ki gan su sun ma cire rayuwa, sun cire rai da rayuwa, ki gan su wasu sun shiga damuwa, kamar dai yadda na faɗa miki cuta ce da ake ƙyaman waɗanda suke da wannan cutan.
Sosai.
To kamata yayi mutum ya saka ma ranshi cewa tunda dai ina da cutan ƙanjamau nan shi kenan fa ni rayuwata ta ƙare kenan, haka zan ci gaba da rayuwa ba kaman kowa ba. Haka ya kamata ya dinga rayuwa ya cire kanshi daga cikin al'umma ko kuwa yana iya shiga cikin al'umma?
A'a, bai kamata ba ya shiga ya yi huɗoɗin shi kaman inda kowane mutum zai yi. In ita cuta in ka kiyaye ƙa'idoji za ka yi rayuwarka lafiya lau ba tare ma da an san wane yana da wannan cutar ba. Ban san ko Kin gane?
Na fahimta.
Yawwa. To kuma sannan ka ce kana da cuta ka zare kanka, kana ƙare ma kanka illa ne da kanka. Shi yasa zaki ga duk sanda za su je karɓan magani akan ba su health talk, a ƙara ilmantar da su. Kuma sannan ana ƙara wayar da jama'a irin na cikin gari akan yadda cutar take, saboda a rage ƙyamatar masu shi sosai.
Masu shi. To kin yi maganan magani da akwai magungunan da ake ɗaura masu wannan ƙanjamau.
Sosai.
To shi wannan maganin magani ne na har abada mutum zai ta sha, ko kuwa akwai wani tsawon lokaci da ya kamata mutum ya sha maganin nan sai ya tsaya? Ko kuwa idan ka kai wani mataki ana canza maka maganin zuwa wani babba wanda ya fi wanda ka fara sha daga farko, ko ya abin yake?
Eh to, in aka samu fa haka za a yi ta shan magani har abada gaskiya.
Har abada.
Saboda kin ga ai ba a samu maganin cutar ba. Da kamar a ce an samu maganin da ake warkar da cutar, shine za a ce to a yi stopping magani. Hatta irin wa'annan masu tallan magani da ake ji sun ce maki wannan yana maganin cutar ƙanjamau kaza, duk baya Ba gaskiya ba ne, baya magani.
Ba gaskiya ba ne. To madalla masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, da fatan za ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa shirin Lafiya Jari kuke kallo daga nan tashar Farin Wata sha kallo, inda muke tattaunawa da Nurse Firdausi akan cutar ƙanjamau. Kafin mu tafi hutu muna magana akan yadda wanda yake da wannan cuta zai ci gaba da shan magani na har abadan rayuwarsa, wato ba dainawa. Nurse, tambayar da zan miki na gaba shine wanda mutumin da yake da wannan ƙanjamau, kai da baka da shi, ta yaya za ka kare kanka daga kamuwa da wanda yake da shi kuma ku ci gaba da rayuwa kamar shi bai shi da ƙanjamau?
To, akwai kaman za ki ga ƙila ko a cikin gida wani na da ita, wani bai da ita, so akwai matakan da za ku bi domin kare kanku. Na farko, ba wai ka ce a isolating mutum ba, a cire mashi komai nashi da sauransu. Amma za ki ga akwai kamar wanda ake gani irin suna da high risk of su samu wannan cutar, su ma akwai magungunan da aka Ba su, shine ake ce ma pre exposure prophylaxis.
ba su.
To amma zama da mai ƙanjamau bai sa a samu, amma dole akwai matakan da za a bi domin a kiyaye.
Su wane irin matakai ne waɗannan?
Kamar haɗuwar jini, ko mutum ka gani baka cewa za ka ƙyamaci mutum ko don ya ji ciwo da sauransu. Kakan
To ai mutumin yana iya jin ciwo kuma jinin ya taɓa a wani wuri ba a sani ba.
Ai virus ɗin baya daɗewa.
Idan ya sauka a wuri kaza sai ya mutu.
Eh, ya mutu.
To kin san ana ma kallon waɗanda suke da ƙanjamau a matsayin mutanen banza. Bayan ga wannan, shin akwai waɗansu hanyoyi da mutane za su iya kamuwa da wannan cutar?
Eh to, shine hanyoyin kai kamar majority hanyar da aka sani shine ta hanyar saduwa. An fi yawan samun wannan cutar, ta fi yaɗuwa da kuma jini ko kuma tsakanin uwa mai ciki zuwa ga yaronta in babu special care a asibiti. To duk irin wa'annan su ne hanyoyin da cutar takan iya shiga mutum.
Wane irin hanya kika ga ya kamata a ce hukumar lafiya ta wayar ma kan al'umma game da wannan cuta?
To kin ga yanzu kaman in ce duniya ta koma kaman kan waya ko ya zance da sauransu, to Yawwa, so gwamnati ya kamata a ce ana wayar da kan mutane irin ta TV, ta gidajen rediyo, a gaya masu shin ya ma cutar take.
Komai a waya ake.
Kin gane, su san yaya cutar take kuma ya take yaɗuwa a cikin al'umma. So idan aka san wannan zai rage yaɗuwar cuta a cikin al'umma. Amma by the time a ce ba a san menene cutar ba, shi yasa ake da a lot of misconception akan cewa ai ko gaisawa kai da mai cutar ƙanjamau za ka samu. To amma in akwai wannan wayar da kan ma al'umma, to za ki ga ƙyamatar masu cutan zai yi sauƙi.
To yaron da aka haife shi, duk da dai kin ce ba iya yana iya yiwuwa a haifi yaro ba shi da shi, to wanda fa aka samu fa aka haife shi da wannan cuta, kin san yara dole yana tasowa zai dinga haɗuwa da wasu yara, Suna wasa dai da sauransu. A ganin ki uwar, wani shawara za ki iya ba ma uwar da take da ɗa mai ɗauke da wannan cuta, ya ya kamata ta kare ɗanta kada ya sa ma sauran yara 'yan uwan shi?
Kin san ita wannan cutar, in kana shan magani, viral load, yawan virus ɗin a cikin jiki yana yin ƙasa. Kuma transmitting ɗinta zuwa ga wani, za ki samu risk ɗin kamar yayi ƙasa akan wanda bai shan magani. Kin gane? Kamar yanzu za ki ga wanda yake shan magani, sai ki ji an ce miki irin viral load ɗin shi ai 20, wani ƙasa haka bai da yawa yawa.
Yana ragewa.
Akwai ki ga suna da dubunnai. To irin wannan sun fi wanda ba su shan magani sun fi saurin yaɗa cutar.
Yaɗa shi.
To amma by the time kike ba ma yaro yana kan magunguna, tunda su ma ki ga akwai kalan nasu yara wanda suke sha.
Magungunan su, eh.
To za ki ga cutar viral load ɗinsu yana yin ƙasa.
Yana ragewa.
Kuma ke as uwa, akwai irin wasan da ya kamata ki nuna ma ɗanki yanda zai yi da kuma yanda zai shiga tsakankanin yara.
Ɗanki. Shi wanda yake ɗauke da wannan cutar, wani matakin kariya ya kamata ya bi domin shi ma ana kina ta magana akan cewa mutane su san yadda za su zauna da waɗanda suke da wannan ciwon. To wani matakin kariya ya kamata shi wanda yake da ciwon ya san cewa ya kamata ya yi kada ya je ya sa ma wani?
To daga farko dai kin san aka ce ciwo ya samu mutum, sai ji ai dama kowa yau kowa ma yana da shi.
Eh, yana da shi.
To amma abin da ya kamata kawai ka sa ma ranka cewa naka ƙaddaran ya zo, kuma sannan matakan kariyan da za ka bi su ne yanda za ka yi mu'amala da mutane ba tare da mugunta wai ka tura musu cutar ba da sauransu, kin gane? To na farko dai a kiyayi amfani da irin sharp object kamar personal abubuwan mutum, irin su toothpaste, nail cutter, razor blade da dai sauran irin su reza da sauransu dai haka, ya zamanto kai kana da naka, ba wai kuna sharing ba.
Su reza. Na kowa ba.
Hatta irin tsinken nan na mata da kum haka, duk ya zamanto kina da naki. Ideally ma ya kamata a ce kowa yana da nashi don gudun yaɗuwar cuta sosai.
Eh, haka ne. Yaɗuwar cutar. Eh, haka ne. To madalla masu kallon mu, a nan za mu dasa ayar shirin namu a yau, da fatan kun ilimantu kuma kun ɗauki abu ɗaya ko guda biyu daga cikin abubuwan da muka tattauna, kuma da fatan za ku yi amfani da shi. Kuma al'umma, abin da zan faɗa shine waɗanda suke da wannan cutar ƙanjamau ba mutane ba ne da ya kamata ana ƙyaman su ko kuma ana kyaran su ko kuma ana nuna musu bambanci don kawai sun haɗu da wannan ƙaddara. Kuma hanyoyin kamuwa da cutar ƙanjamau hanyoyi ne daban-daban, ba lallai sai ta saduwa ba kamar yadda mutane suke tunanin cewa dole sai ka sadu da wanda yake da shi ne kaɗai za ka iya kamuwa da wannan cutan. Sunana Bilkisu Labaran, da fatan za ku tare mu a wani makon.